Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zubar Hawaye, kashi na huɗu. Ƙirjina ya wani irin harbawa kamar an soka mashi ya wuce ta tsakiyarta. Kafin na ji wata iriyar murya mai tsananin daɗi da kaushi, ta ce, "Baby?" Da wani irin gudu zuciyata ta fara harbawa kamar wadda ke tseren gudu. Na yi saurin kai hannu na dafe ƙirjina, me ke shirin faruwa ne? Rawa jikina ya fara, na ƙanƙame wayar cikin kunnena, ina sauraron muryarsa mai tsananin garɗi da taushi. Yana kiran, "Baby, how are you there? Say something, please." Ya Rabbi, me ke shirin faruwa da ni ne? Wani irin nutsuwa muryar ke saukar min, sai take min shige da wannan mutumin da na ji jiya. Ko kaɗan bana so ya daina magana, dan gaba ɗaya sassan jikina ke amsawa. Sana? Babu zato na ji muryar Marwa bayana, na yi saurin cire wayar a kunnena, na juyo kaina a ƙasa, na kasa miƙa mata wayar, jikina na rawa. Na ce, "Ana kiranki." A hankali ta tako ta karɓi wayan, na wuce da sauri na fice daga ɗakin. Kusa da mami na zauna, jikina gaba ɗaya a mace, babu kuzari. Muryar Baffa na ji yana cewa, "To, alhamdulillah. Ɗazu Aliyu ke sanar da ni cewa magabatan Kamaluddin na nan zuwa cikin satin nan insha Allahu don neman auren Marwa. Don haka Fulani, ki zuba tsammani daga nan har ƙarshen sati, a kowace rana za su iya zuwa, tunda ba mutanen nan ba ne." Dum, na ji ƙirjina ya buga da tsananin ƙarfi, sai da na kai hannu na dafe. Wai me ke shirin faruwa da ni ne, me ke damuna? Ɗagowa na yi ina kallon mami da ke murmushi na jin daɗi. Babu wanda ya kula da yanayin da na shiga. Na mai da kaina ƙasa cikin zurfin tunani. Ban ji sanda Baffa ya juyo kaina yana magana ba, sai da mami ta zungure ni na ɗago a firgice ina kallonta. Ta ce, "Tunanin me kike yi? Ana miki magana." Ban ce komai ba, na mayar da kaina kan Baffa da ke kallo na cike da kulawa. Ya ce, "Hassana, ko ke ma kina da wani da kike so?" Kai na girgiza na kasa cewa komai. Murmushi yayi yana cewa, "To, Ubangiji ke ma ya fito miki da miji na gari." Ya juya kan su ya Aliyu. "Kuma ya kamata ku fara shirin ajiye iyali a gida. Allah ya ba da mata na gari masu tarbiyya, don ‘yar uwarku ta yi dace, sai dai mu ce alhamdulillahi." Sai da na haɗiye wani abu da ya tokare min maƙogwarona, da ƙyar na amsa da amin tare da su mami. Har Marwa ta fito na kasa gane kaina. Haka suka ci gaba da hira ana raha. Duk irin yunwa da nake ji, kasa cin abinci na yi, na ɗan cakala na miƙe na shiga ɗaki na kwanta ko na samu na yi barci. Amma haka na yi ta juyi kan gado, barcin ya ƙi zuwa. Ko yaya na juya, muryarsa nake ji cikin kunnena, na ta furta "Baby." Me yasa ne da shi da wannan mutumin suke neman hana ni sukuni daga jiya zuwa yau? Me ke shirin faruwa da ni ne? Ina jin sanda ta shigo ɗakin, na yi saurin rintse ido kamar mai bacci. Ta gama shirinta ta kwanta gefena, bata jima ba na ji saukar numfashinta a hankali alamun ta samu bacci. Ni kuwa haka na yi ta juyi cike da damuwa, na kasa barci. Duk irin shirin da na ƙulla na raba Zubair da Khadija da zan fara aiwatarwa yau kasawa na yi. Ban san awa nawa ne ido na biyu ba har bacci ɓarawo ya kwashe ni. Saboda barci da ban samu ba daren jiya, yau na tashi da wani azababben ciwon kai irin na ɓari ɗayan nan. Da ƙyar na iya yin sallah, na koma na kwanta na ƙudundune. Ina jin Marwa na tilawar karatu kamar yadda ta saba, wani lokacin ta takura sai mun yi tare. Da alama ita ma ta fuskanci bana jin daɗi, don tana gama tilawar ta fice ta hau shara da nake yi, ta yi har wanke-wanke da wanke toilet. Ina jin motsinta a kicin tana ƙoƙarin ɗaura abinci, mami ta fito tana mata magana. Da sauri Marwa ta durƙusa har ƙasa, cike da ladabi ta ce, "Barka da asuba mami, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Marwa, ina gimbiyar take, ita bata tashi ba ta barki kike aikin ke kaɗai?" "Mami, wallahi yau bata da lafiya ne, don jiya da zazzaɓi ta kwana." Nan da nan yanayinta ya canza, ta yi ɗakin tana cewa, "Subhanallahi, me ya same ta?" Ina jin ta nufo ɗakin, na ƙara ƙudundumewa ina runtse ido. Da sallama ta shigo ta nufi gadon da nake kwance da sauri. Tana zuwa ta ɗora hannu kan goshina da nake jinsa kamar an kunna masa wuta. A hanzarce ta janye hannun tana kiran subhanallahi. Ta fara ƙoƙarin ɗaga ni tana kiran sunana. Jin yadda duk ta rikice, na saki kuka da ni kaina na rasa na menene. Ɗaga ni ta yi gaba ɗaya ta rungume kan ƙirjinta, tana min sannu.
Sai ga Baffa shi ma ya shigo ɗakin ya Kamis da ya Aliyu biye da shi. Fulani, me nake ji Marwa na cewa, Hassana babu lafiya? Wallahi ka ganta nan Baffa, jikin nata ya yi zafi sosai. To ko asibiti za mu kai ta ne? Ina jin sun ce asibiti, na rushe da kuka don na tsani asibiti. Ya Aliyu ya ƙaraso ya janye ni daga jikin mami, ya mayar nashi ya kwantar yana rarrashi. Damuwar da na gani kwance kan fuskar su sai na ji wani irin daɗi ya rufe ni. Rabon da na ga kulawa irin haka har na manta. Ai kuwa na lafe ƙirjinsa, ina mai da ajiyar zuciya sai lallaɓa ni suke. Ya Kamis ya fice da sauri, sai gashi ya dawo da plate shaƙe da indomi, ta ji kayan lambu. Marwa biye da shi da flask na shayi. Baffa ya karɓa da sauri ya zauna kusa da ni yana bani da lallami. Sai shagwaɓa nake ina gamawa ya Kamis ya bani Panadol. Na sha, ban jima ba barci ya kwashe ni jikin ya Aliyu. Ba ni na farka ba, sai wajen azahar na farka garau da ni. Amma saboda lallaɓata da ake yi na narke, komai sai an yi min. Kwana 2 ina ciwon ƙarya. In an ce za a je asibiti na saka kuka. Dole sai magani Baffa yasa suke karɓowa daga kemis. Shi ma sai ya Aliyu ya yi da gaske nake sha. Yau Juma'a, wajen la'asar ina kwance a ɗaki, tunani ya yi min yawa. Sai ga Harira kamar wadda aka wullo. Na ji daɗin zuwanta kuwa, don ina burin na ga na cika mata burinta. Yanda ta shigo cikin farin ciki, ta faɗo kan gadon da nake tana dariya. Miƙewa na yi zaune na jingina da filo, ina kallonta. Na ce, wai farin cikin me kike ne haka? ‘Yar dariya ta yi tana gyara zama. Marwa ta shigo ɗauke da jog da kofi ta ajiye gefenta. Kafin ta samu guri kusa da ni ta zauna, suna gaisawa da Harira. Ruwan da ta ajiye ta ɗauka ta sha, sannan ta juyo sosai tana murmushi. Ta ce, wai Zubair ya fasa auren Khadija. Tun shekaran jiya yake sintiri a gidanmu yana neman yafiyata. Ido na zaro. Haba, ya aka yi garin ya? Kallo na ta yi cike da mamaki. Ta ce, wai kina nufin ba aikinki ba ne wannan? Kai na girgiza. Ina ma na samu lokaci. Ni da nake kwance ba ni da lafiya? Ikon Allah, to lallai babu abun yabo da bauta sai Allah. Wallahi ya dawo duk ya rikice, ga uban waya da yake damuna da shi, na yi blocking number tashi. Shi ne yake ta sintiri a gida. Wai shi wallahi bai san yarda aka yi har maganar shi da Khadija ta kai haka ba. Na ga amfanin addu'a, saboda ita kaɗai ce makamin mumini. Murmushi Marwa ta yi, ta karɓe zancen tana cewa tabbas kuwa, babu wani abu da ya fi ƙarfin addu'a. Dama Allah ya ce ku roƙe ni na amsa muku. Kin ga gashi, kin ga ribar haƙuri da kuma addu'a tun ba a je ko ina ba. Tabbas kuwa. A tare muka sauke ajiyar zuciya. Wato idan na fuskanta akwai abun da Khadija ta yi, ta kawar da hankalin Zubair daga kan Harira. Lalle kuwa idan haka ne maƙiyinka na tare da kai, baka sani ba. Ashe simimi ka sauce mai fuska biyu. Duk cikinmu ta fi mu sanyi da haƙuri, ashe munafuka ce. Gashi Allah ya nuna mata illar butulci, tun ma ba a je ko ina ba. Ƙarar wayar ta ya katse min tunanin da nake. Na miƙa hannu a hankali na ɗauko, ina duba baƙuwar numbar da ke kira, kamar kar na ɗaga dai na ɗaga. Hello? Hi Sana, Bila ce. Oh, na ce ina kallon Marwa da ke kallo na. Dama zaɓi na ta bani numba ɗinki. Ta ce na kira ki na tuna miki, gobe ne birthday ɗin da misalin ƙarfe 4. A hankali na ce okay. Ban ƙara cewa komai ba na kashe wayar da sauri. Waye? Ƙawata ce. Kallon tuhuma ta ƙara jefa min. Wace ce ƙawar taki da ban sani ba? A harzuƙe na ce ina ruwanki ne wai? Dole ne sai kin san duka ƙawaye na? Ba ta ce komai ba ta girgiza kai ta miƙe ta fice, na bi ta da harara. Kai Harira ta girgiza a sanye. Ta ce wallahi Sana ba na jin daɗin abun da kike wa Marwa. Tana kulawa ne da ke fa matsayinta na ‘yar uwarki. To sai me? Ni da ita waye babba? Ba na son sa ido kamar wata uwata. Miƙewa ta yi tana cewa to ai shi kenan bari na wuce. Dama na ce bari na zo na duba jikinki. Da sauri na riƙe ta. Yawwa, tun da kin zo faɗuwa ta yi daidai da zama. Mu je gurin mami ki ce mata gobe zan raka ki unguwa please. Ido ta zaro ta dafe ƙirji. A'a, rufa min asiri, ta je ta ɓaci ki shafa min kashin kaji, ba da ni ba babu ruwana. Fuska na haɗe. Idan ba za ki yi min ba shikenan, ki rubuta daga yau mun daina ƙawa. Ban ƙarasa ba ta tari numfashina. Shikenan, mu je. Amma idan ta ɓaci wallahi zan faɗa musu gaskiya, ba za ki sa mami ta yi fushi da ni ba. Na ji, mu je. Kamar yadda na yi zato kuwa, mami bata Musa ba ta amince, amma ta ce kar na zauna. Haka muka fito raina fes, Marwa da ke zaune tsakar gida tare da waya a kunne, ta bi mu da kallo har muka yi waje.
Tunda na fuskanci tana waya, na ji jikina gaba ɗaya ya yi sanyi, har Harira ta fuskanta. Sai da muka fito ƙofar gida ta juyo tana kallona. Wai me ya same ki ne yanzu yanzu na ga duk kin canza? A sanye na ce babu komai. Ido ta zuba min kamar mai son karantar wani abu. Tana ƙoƙarin ƙara magana sai ga ya Kamis da ya Aliyu. A take na ga duk ta daburce, kuncinta duk ya yi ja, tana blushing. Blinking na yi don tabbatar da abun da nake gani. Ta yi saurin sunkuyawa tana gaida su. Kamar yadda ya Aliyu ya saba, a dake ya amsa ya shige gida, ya Kamis ne ya tsaya yana amsa mata. Da wani abu kan fuskarsa da na kasa gane ko menene. Muna haɗa ido da shi, ya basar ya wuce ciki da sauri. Na bi shi da kallo baki a sake. Kafin na juyo da kallo na kan Harira da ke ta zuba murmushi. Lura da ta yi kamar ina neman fuskantar wani abu, ta juya da sauri tana cewa sai an jima. Bata jira na ce komai ba ta wuce, na bi ta da kallo cike da mamakin abin da na gani. Me ke shirin faruwa ne tsakaninsu? Kafaɗa na ɗaga, idan ta yi tsami za mu je. Juyawa na yi nima na shiga gida. Can falo na ji muryarsu. Na yi ɗaki, ban yi zaton Marwa na ciki ba. Na same ta zaune kan gado. Shiga ta ta yi daidai da wani irin murmushi da ta saki na jin daɗi. Ko ma menene yake ce mata oho. Kamar wadda aka ɗauko dutse aka ɗora wa a ƙirji, haka na ƙarasa jiki babu laka. Na haye gadon na kwanta ina kallon bayanta, tana waya a hankali. Duk yadda na kasa kunne na ji abin da take cewa ya faskara. Wani irin suya da ɗaci zuciyata take, da ni kaina na rasa dalilin haka. Ya Aliyu ne ya ƙwala mata kira, ta miƙe da sauri ta ajiye wayar ta fice. Ido na zuba wa wayar, jikina na rawa, kamar ɓarauniya na ɗauko wayar tata na zuba wa nambar da take kai ido. Zuciyata na ingiza ni na yi na ɗauki nambar. Nambar na ɗauka cikin wayata ina kallon ƙofar, kar ta shigo, na ajiye wayar kamar yadda ta yi. Na yi saurin komawa na kwanta, ƙanƙame da wayar a ƙirjina ina sauke ajiyar zuciya. Wai me ke damuna ne? Me yasa na kasa samun sukuni tunda na ji sunan wannan mutumin? Nambar na kira, saboda a zalzala ta da zuciyata ke yi na son jin muryarsa. Har ta fara ringing ne saurin katsewa na dafe ƙirjina da ke bugawa da ƙarfi. Idan ya ɗaga ki ce masa me? Abun da zuciyata ta tambaye ni kenan. Na katse wayar da sauri ina mai da numfashi. Ban gama daidaita nutsuwata ba wayar ta fara ringing. Har na firgita, jikina na rawa nake kallon nambar da ke rawa kan sikirin ɗita. Ki ɗaga. A'a, kar ki ɗaga. In kika yi haka ba ki yi wa Marwa adalci ba. Kar ki zama Khadija. Waswasin da zuciyata ke yi kenan. Maganar ƙarshe ta taɓa jikina ya yi sanyi ƙalau. Na katse kiran cikin sauri na saka nambar ɗin a blacklist. Wani irin nauyi ƙirjina ya yi da nake jin kamar wani ɓangare na zuciyata na rufe. Wai me yasa na damu da mutumin da ban taɓa gani ba? Me yasa zuciyata ta kasa samun sukuni tun da na ji muryarsa? Lagos, The George Hotel. Duk irin girma da kyau na wannan hotel da ke garin Lagos, wanda duniya ta san cewa is the most expensive hotel a Lagos. Za ku yi mamakin cewa mutum ɗaya ne ya yi booking gaba ɗayansa, daga shi sai masu tsaronsa da kuma ma'aikatan hotel da ke ta kai kawo wajen bawa babban VIP guest nasu kulawa yanda ya kamata, don ko shugaban ƙasa albarka. Baƙon kuwa da suke ta kai kawo a kansa da masu tsaronsa, tun da ya shigo ko takalminsa ba su ƙara gani ba. Mata da maza duk sun rikice, duk inda ka wuce za ka ga sun haɗa group ana mai da zancensa da zuzu ta masifaffen kyan da baƙon nasu ke da shi. Har canza room service suke, ko Allah zai ba wa wani cikinsu sa'a ya shiga ɗakinsa da ke can ƙololuwar sama, wato penthouse na hotel ɗin su gan shi. Amma da zarar sun ƙarasa, wasu jibga-jibgan sojoji ne cikin baƙaƙen kaya da makamai, fuska sanye da mask da hula, suke tare su a gurin za su bar kayan su shiga da shi. Daga cikin ɗakunan penthouse ɗin yake zaune, cikin guda ɗaya ya fi sauran ɗakunan girma. Don wannan shi ake kira da master bedroom, yana ɗauke da ƙaton ofis da kicin, kai har ma da swimming pool a corridor ɗinsa da ke ɗauke da wasu cushions masu kyau. Sanye yake da singlet irin mai yankakken hammata da dogon wando baƙi. Yana zaune kan wata kujera mai tsananin laushi kamar gado. Laptop ce kan cinyarsa yana dannawa. Yanda ya mai da hankali kanta zai tabbatar maka da aiki ne yake mai matuƙar muhimmanci. Gefensa wani irin glass tebur ne an ɗora masa kofi cikin mug mai kyau, sai zuba uban tururi yake. Ga wasu danƙara danƙaran wayoyi guda uku, biyu ƙirar Galaxy Fold, ɗaya kuma latest iPhone ce. Gabansa kuma wani irin ƙaramin cushion ne mai tsananin laushi kamar gashin mage, ya ɗora ƙafafuwansa gaba ɗaya a kai. Hannu ya kai ya tura cikin curly hair nashi da ya zubo gaban goshinsa, da ya yamutse kamar wanda ya tashi daga barci. Saboda yawan kai hannu da yake cikin gashin nasa yana yamutsawa. Kafin ya sauke hannun, ya kai kan farin gilas da ke kan fuskarsa da ya zauna raɗam kan dogon hancinsa kamar biro.
Ya tura shi saman manyan silver eyes nashi da ke tattare da gajiya, alamun rashin bacci tattare da su. Ƙofar ɗakin aka ƙwanƙwasa. Ya ja ajiyar zuciya a hankali ya ɗago yana kallon Adam da ya sawo kai cikin ɗakin riƙe da wata envelope. A hanzarci Adam ya ƙaraso, ya yi saurin sarawa ya ƙame ƙam. Yanda suke wajen bawa shugaban nasu girma, kafin ya fara magana yana ƙoƙarin miƙa masa envelope ɗin da ke hannunsa. "Sir, kamar yadda ka ce mun yi bincike kuma mun samu arrest warrant na shiga gidan wanda muke zargi. Mun yi bincike kan miyagun ƙwayoyin da yake safara da su da kuma saka hannunsa wajen human trafficking na 'ya'ya mata. Ana kai su ƙasashen waje don yin karuwanci da su." Shiru Adam ya yi yana jiran shugaban nashi ya bashi umarni ya ci gaba. Laptop ɗin da ke kan cinyarsa ya ajiye kan kujera, ya yunkura ya miƙe, fuskarsa ɗauke da gajiya ta rikide lokaci ɗaya zuwa wani deadly expression da sai da Adam ya haɗiye wani yawu ƙut yana kallon ogan nasa da ya ɗauki mug nashi ya ɗan kurɓa, ya yi wajen gilas ɗin corridor, hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa. Sai da ya kusa shanye kofi ɗin sannan ya ce da wata irin deadly authoritative calm voice. An cikin azama Adam ya ci gaba da cewa, "Kamar yadda ka ce mu zuba idanu don sanin shige da ficensa, mun yi nasarar samo shi a waje yana cinikin wasu miyagun ƙwayoyi da Russo, shugaban mafiya na ƙasar Mexico, don shigowa da su Najeriya. Haka kuma mun samu inda suke ɓoye yaran da suke trafficking, suna fita da su a ɓoye can Uganda kafin a kai su ƙasashen da suke so a kai su. Umarninka kawai muke jira, sir." "Good. Set the plane. We are leaving at midnight to ambush his house." Sarawa Adam ya yi da ƙarfi, ya ce, "Sir, yes sir." Ya juya da sauri ya bar shi nan da kofi a hannu, fuskarsa ɗauke da wani irin sinister look. Ƙaran da ɗaya daga cikin wayoyinsa ya fara ne ya sa ya juyo kamar slow motion, ya zuba mata ido, kafin ya dakata da wani irin tafiyar izza, ya ɗauki wayar da ke ruri, sunan Pops na rawa kan screen. Murmushi ya yi da ya sa one side dimple nashi lotsawa, ya ɗaga wayan a kasalance ya kara a kunne yana kiran Pop a hankali kamar mai raɗa. Wanda aka kira da hakan ya amsa daga ɗaya ɓarin. "My kitten, how are you?" Ya yi maganar cike da zolaya. A take wani kwaɓe fuska kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Sai ka yi mamaki idan aka ce maka shine ɗazu da wannan sinister look ya rikide cikin ƙanƙanin lokaci haka. "Dad, stop calling me dad, I'm not a kid." Ya ƙarasa maganar yana zumbura baki. Yar dariya ce ta fito cikin wayar, ya juya harshe zuwa Hausa. "To, yi haƙuri soja na mazajen fama, ka ci abinci?" A ɗan shagwaɓe ya ce, "No." Nan da nan ya rikice cike da damuwa. Ya ce, "Why? Me yasa har yanzu baka ci abinci ba? A lissafe kuma yanzu a Najeriya almost 10 na dare kenan." Murmushi yayi jin yadda duk ya rikice. "Relax daddy, na sha kofi. Ka san I don't like eating heavy food before bed. I am fine, don't worry please." Ajiyar zuciya ya sauke. "Ok, na ji daɗi dai, finally burina ya kusa cika. Ka je yanzu ka kwanta ka huta, don na san ka sam ba ka son hutu. I will call you tomorrow, alright? I love you." Kai ya ɗaga kamar yana kallonsa. "Okay dad, I love you more." Ido ya zuba wa wayar bayan sun katse kiran, murmushi ɗauki kan fuskarsa. Soyayyar mahaifin nasa yana jin ta jini da tsoka. Banɗaki ya wuce kai tsaye don watsa ruwa. Yau tun da na tashi nake jin faɗuwar gaba kamar wani abu gagarumi na shirin faruwa da ni. Amma saboda sawa raina da na yi zuwa wajen party ɗin, ban bari hakan ya dame ni ba. Wajajen azahar na fara shiri tun da mami ta amince na je. Kayana na cire na ɗaura zani na fice don na shiga wanka. Na bar Marwa a ɗaki tana zane cikin fefa. Ban daɗe ba na fito ina ƙoƙarin shiga ɗaki ya Aliyu ya shigo sanye da kakinsa na sojoji da suka yi masa masifar kyau. Tsayawa na yi ina ƙare masa kallo. Tun da na taso ban taɓa tsayawa na ƙare wa 'yan gidanmu kallo haka ba, duk da irin zuzuta kyawunmu da mutanen unguwa suke. Don har suna aka sa mana idan za a yi kwatance da gidanmu, da Sadaka Yalla ake kwatance. Yau ne na ga tsantsar kyau da ya Aliyu ke da shi, da mata duk suke rububi a kansa. Fuskar ya haɗe da dakakkiyar murya ya ce, "Kina da hankali? Kin fito daga wanka kin tsaya kina kallo na?" Baki na taɓe, ai ka ji wannan baƙin halin nasa, shi yasa bana ganin kyan nasa. "Ni kike taɓewa baki?" Da sauri na wuce ciki ina ƙunƙuni. Na ji ya yi ƙofa yana cewa, "Allah ya nuna min ranar da zan kakkarya ki a gidan nan." A zuciyata na ce ba amin ba. Ina shiga na tsaya turus, ganin Marwa riƙe da jakata ga kuɗin nan a hannunta. Sosai gabana ya buga, amma na haɗe rai na dawo da sauri na warce kuɗin da jakata. Allah ya sa bata ga hotunan da na saka aka yi ba. "Kuɗin menene wannan?" "Ina ruwanki? Me yasa ne kike son shiga shiro ba shanu? Ba abun da ya shafe ki da kuɗina, ba na son munafurci."
Ban ji tasowarta ba, sai kafaɗata da na ji ta kama ta jiyo da ni ina fuskantar ta. Yau karo na farko da na ga ɓacin rai kwance kan fuskarta. Wallahi idan baki gaya min kuɗin menene ba, zan je na gaya wa mami. Kuɗin menene wannan, Sana? Waye ya baki? To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda labarin za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.